أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bai hau ba. Bari mu.
قل لمن ما في السماوات والأرض.
Ya hau. Eh, nan ne.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Baya haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وعليكم السلام.
A yau muna Asabar 11 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Darasinmu na tafsiri, muna cikin Suratul An'am, inda muka fara karatu a cikin wannan sura a jiya, wanda surar nan mun yi bayani akan abin da za ta tattauna a kai, musamman abin da ya shafi tushen aƙida da kuma yadda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma magana akan tashin alƙiyama. So da haka wannan su ne maudu'ai wanda suke muhimmai wanda surar za ta tattauna a kansu, tunda sura ce daga cikin surorin Makka wanda ita kuma ta zamo tana da ayoyi masu yawa, wato sura ce mai tsawo kamar yadda muka ji. Kuma mun ji irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfani da wato asalib kamar usulubu taqrir da usulubu talqin a cikin wannan surar, wato salo na tabbatarwa da salo na talqini, yadda Allah yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce musu kaza, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza, wato wajen ba da amsa kenan ga su kafirai. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala, inda muka kwana, mun kwana aya ta 11, za mu tashi aya ta 12, shine faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce qul liman ma fis samawati wal ard. E, gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato halittu da suke sammai da halittu da suke ƙasai, wai nawaye ne? Gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halittu gabaki ɗaya, halittarsu da mulkinsu da tasarrufi a cikinsu a sama da ƙasa, wai nawaye ne? Sai Allah ya ce ƙullillah, ka ce na Allah ne shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Wato tambayar dan tsayar da hujja ne akan kafirai, tambaya ce ta ƙuristarwa. Allah ya ce ƙullillah, ka gaya musu ya Rasulallah, dan tabbatarwa, dan faɗakarwa gare su cewa ta Allah ce tabaraka wa ta'ala. Shi ne ya mallaki sama, ya mallaki ƙasa, ya mallaki abin da yake cikinsu, kuma shi ya halicce su, kuma shi yake tasarrufi a cikinsu. To wanda yake maka wannan aikam ya cancanci bauta. Wato halkan shi ya samar da kai, mulkan ya mallake ka, wa tasarrufan kuma shi yake tasarrufi, motsi baka isa ka yi ba in bai nufa ba. To kaga kuwa wannan shine ya mallake ka dukanka, ya samar da kai, sannan da ya samar da kai, kai din wato mallakarsa ne, sannan kuma duk wani motsinka tabaraka wa ta'ala shine yake motsa ka. Da haka Allah ya ce ka tambaye su waye yake da wannan. To amsa me wannan Allah ne tabaraka wa ta'ala.
Wato su kafirai ai dole ta sa sun yadda da haka, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shine mahaliccin duka, ko dai su furci da hakan ko kuma da tsayuwar hujja a kansu. Allah ya ce kataba ala nafsihi rahma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya lazumta wa zatinsa jin kai, rahama dan falala da kyautayi. Manufa wato tausasawa wajen kiransu zuwa imani da jawo hankalinsu zuwa ga sarki Rahmanu. Shine Allah ya faɗa haka, Ubangiji ya lazumta wa zatinsa jin kai da tausasawa. To wannan an yi amfani da shi a nan don a jawo hankalin kafirai zuwa imani, ma'ana Ubangiji mai jin kai ne ga bayansa, mai rahama a gare su. Kuma dai dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi kudusi, Allah ya ce wato rahamata ta rigayi azabata. Eh, rahamata ta rigayi azabata. Saboda haka shi yasa kaji ya ce nabbi ibadi anni anal gafurur rahim, sai ce wa anna azabi huwal azabul alim. Wato ka bawa bayina labari ya Rasulullah, ni ne mai gafara mai jin kai. Sai ce azaba ta kuma ita ce azaba mai raɗaɗi. Wato ita azaba ba sifarsa ba ce, sifar aikinsa ce. Ita kwa gafara da rahama sifarsa ce. Shi yasa ya ce anni ana al-gafuru ar-rahim, sai ya ce wa anna azabi huwa al-azabul alim. Azaba ta kuma ita ce ko shine azaba mai raɗaɗi. Da haka ita azaba sifar aikin Allah ce, ba sifar zatin Allah ba tabaraka wa ta'ala. Shi Ubangiji mai rahama ne, mai jin kai. To amma wato hikimarsa ta hukunta a samar da halitta, kuma akwai muɗi'u, akwai asi, akwai mai biyayya, akwai mai saɓo. So da haka to mai saɓo, sifofin nan na Allah Tabaraka wa ta'ala ga sunan jabbaru, muntaƙin da shauran sifofi na jalala. To wannan su ne za su yi aiki akan wanda ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala rahamarsa ta rigayi wato uqubarsa. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabur rahim. Shi zai ce nan kataba ala nafsihi rahma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya lazumta wa zatinsa jin kai dan falala gare shi, ba wai wani ne ya tilasta mai ko ya sa ya dole sai ya haka ba. Yawwa, la yajma annakum ila yawmil qiyamati, wallahi tallahi Ubangiji zai tara ku, lam lam lamul qasam ne, wallahi Ubangiji zai tara ku wato daga kaburburan ku ababan tasowa ila yawmil qiyamati, zuwa ranar alkiyama, la raiba fi, wanda wannan wuni na alkiyama babu kokonto a cikinsa, don Ubangiji ya saka muku absa, ya saka muku da ayyukan. Allazina kasiru anfusahum, waɗannan da wato suka tozarta kawukansu da kafirci da miyagun ayyukansu a duniya, to waɗannan fahum la yu'minuna, waɗannan ba su ba da gaskiya. Don haka ranar alkiyama ba za a sa musu ma'auni ba, ba su da rabo in ba su shiga wutar azab, su shiga wutar jahimu ba, su ɗanɗana azaba mai raɗaɗi. Wato akwai waɗanda ba a sa musu ma'auni ranar alkiyama. Kafirai ba a sa musu ma'auni. Akwai can cikin ƙarshen Suratul Kahfi ko Allah yana faɗa
أفحسب
alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fala wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna.
في الحياة فحبطت فلا
Allah ya ce waɗannan ba za mu sa musu ma'auni a ranar kiyama ba. Me yasa ba za a sa musu ma'auni a kiyama ba? Ba su da kyakkyawa, gaba ɗaya mummunan zunubi suka je da shi kiyama. To dama wanda ake sa wa ma'auni wanda yake da kyakkyawa yake da mummuna, to sai a sa ma'auni a ga wanne ne ya rinjaye. An fahimta? Wanda ya rinjaye, in kyakkyawa ya rinjaye to sai a mutum ya shiga aljanna, in ko mummuna ya rinjaye a ce wuta. Allah kiyaye mu.
آمين.
To shi kafiri ya je bai da kyakkyawan da za a auna, duk mummuna ne. Allah ya ce to shi kafiri ko ma'auni ba ma sa masa, ana zuwa kawai su tafi wuta. An fahimta? To wa ake sa? Mumini ma ba a sa mai ma'auni, musini ma ba, balle kuma musini. Saboda haka musulmi kaɗai ake sa ma'auni, musulmi shi kaɗai ake sa ma'auni. Shi kuma hisabi, wanda da aka yi wa hisabi filla filla sai an ma azaba. Allah kiyaye mu. Man nuqishal hisabu uzziba, wanda duk aka yi mai hisabi filla filla a ce sai an bi kome, me yasa kai kaza nan, me yasa kai kaza nan, me yasa kai kaza, ai ma mutum haka a kiyama, to ba a yi nufar ni masa rahama ba, sai ya shiga wuta, ba zai sha ba. To wa ake wa hisabi? Musulmi. Kafiri ya tafi wuta, mumini ba a masa hisabi. Abinda ake masa al'ardu ake masa, highlighting shi ake wa mumini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗa wa ya faɗi cewar duk wanda aka yi masa hisabi ya shiga uku, sai ta ce ya Rasulullah alaihi wasallam, amma Qur'ani kuma ya faɗi, tana ganin kamar Qur'ani ya faɗi saɓanin abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wato a fahimtar ta zahirin abin da manzo Allah ya faɗa, kamar yaya za a yi da ayar Qur'ani wanda ta ce a fasaufa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi, wa yanqalibu ila ahlihi masrura, ya juya zuwa ga ahalinsa yana mai farin ciki. To ya za a yi da haka kuma na an ce duk wanda aka yi hisabi, nan kuma ga Allah ya ce zai yi hisabi mai sauƙi? Sai manzo Allah ya ce mata ba hisabi ba ne wannan wanda Qur'ani yake faɗa, sunansa al'ardu, highlighting sunansa. Wato Allah ta'ala a ranar kiyama waɗanda za a yi wannan highlighting din, sai a kirawo mutum. Idan aka kirawo shi, to sai a saka shamaki. Saboda haka sai a ce masa, kaga wannan takardar aikin taka ce? Ce ita ce. Ka yi laifi iri kaza lokaci kaza, ka yi laifi iri kaza lokaci kaza, ka yi laifi iri kaza lokaci kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai a ce kana da wani uzuri da zaka bayar akan wannan ayyukan? Sai ai babu, ba uzuri, babu, sai abin da kai ya Ubangiji. Sai Allah ya ce to yadda muka yi maka sutura a duniya, nan ma mun ba sutura, kwashe kayan ka wuce. To shine al'ardu, highlighting kenan, shi ake wa mumini. Wani in ya zo kuma za a samu istighfari ne da yawa a takardarsa, za a samu istighfari da yawa. Shine manzo Allah sai ce duba liman waje da fi sahifatihi istighfaran kasiran, farin ciki ya tabbata ga wanda ya samu istighfari da yawa a cikin takardarsa. So da haka wani zai zo ga sai ga sai, amma kuma sai ai ta gani istighfari, kayi na istighfari na yafe, kayi istighfari na yafe, kayi istighfari na yafe. Wani tun yana raye an yanta shi, takardar rubuta miyagun ayyukansa tuni aka naɗe ta tun yana raye, amma bai sani ba. Sai an je kiyama za a ce masa to ai kai takardar miya kai zo ka wuce, ai takardar miyagun ka ai tuni aka daina rubutawa. An fahimta? Mun karanta hadisin Al-Hafiz Ibn Kathir cikin tafsirinsa ƙarƙashin ayar wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, nake zata ƙarƙashin ta zakarullah fastaghfirullah ko wastaghfiru dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Karkashin wannan aya ya kawo wannan hadisin, kuma hadisi ne ingantacce, la gubara alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar bawa yayi zunubi sai ya nemi gafara Allah, sai Ubangiji ya ce aznaba abdi wa alima anna lahu rabban yaghfiru dhunuba wa ya'khudhu bizambi. Allah, manzo Allah sai ya ce, sai Allah ya faɗa maka bakal, sai ya ce bawa na yayi zunubi, ya san cewa yana da ubangijin da yake kamu in an yi zunubi, kuma yake yafa zunubi in an nemi gafararsa, sai ya nemi gafara ta, na gafarta masa. Sai ya je ya kuma yi, sai ya kuma istighfari, sai Allah ya kuma faɗa haka ya ce na gafarta masa. Sai ya je ya kuma yi, sai ya kuma faɗi istighfari, sai Allah ya kuma cewa na gafarta masa. Ya kuma yi karo na huɗu ya yi istighfari, Allah ya ce na gafarta masa. A karo na huɗu sai Allah ya ce da mala'iku, ku shaida ku mala'iku, wannan ba nawa Na gafarta masa, shikenan, ba ka ƙara rubuta mai zunubi. An fahimta? Eh, an gafarta masa, ka ƙara rubuta shikenan, shi an yanta shi. Mala'ikansa mai rubuta zunubi an ɗauke, amma bai sani ba. Amma akwai waɗanda aka yi musu haka, aka sanar da su, su ne sahabbai suna raye, aka gaya musu cewar su ruwa ta sha, wanda suka je yaƙin Badar. An ce musu i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Annabi ya gaya musu sun sani sani yawa kai tsaye kamar daga Allah suka ji, tunda manzo Allah ya gaya musu ku aikata abin da kuka ga dama, an yafe muku. Su ma tunda suka je Badar aka ɗebe takardar miyagunsu, ko me suka yi ba a rubuta, ɗan ruwa ta sha ne, ko kafirci suka koma ya sun shiga aljanna. Sannan akwai irin su Sayyidina Usman, mujihizu jaishil usrati, abin da yayi a lokacin da za a tafi yaƙin usra, irin hidimar da ya ta kuɗi, ya ba da abin hawa, ya ba da sirdi, ya kawo kuɗi ya bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana juya kuɗin da Sayyidina Usman ya bayar, yana zalika malur rabihun, zalika malur rabihun, wannan dukiya ce da ta yi riba, dukiya ce da ta yi riba. Yace ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau, abin da Sayyidina Usman yayi wa Allah yau ko me zai ba zai cuce shi ba. To kaga shi ma an yanta shi. Yace kuma Allah na yadda da Usman, kai ma ka yadda da shi. Eh, Allahumma inni raditu an Usman fardi anhu. Saboda haka akwai waɗanda ake musu haka a sanar da su. Shauran bayi kuma Allah zai musu ban sani ba, sai an je kiyama sai a ce ai kai tun kana shekara kaza aka daina rubuta ma zunubi, shikenan zo ka wuce. Waɗannan duk mumine ake wannan. Sannan akwai wanda zai zo sai Allah ya ce ku ɓoye masa miyagun ayyukan, manya-manyan kaba'ira da ya ku ɓoye, a fito masa da iya ƙananan kawai, iya ƙananan zunubai da iya su za ku na ku ɓoye manya manya. Sai ya zo sai a nuna masa kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, cikinsa ya ɗuri ruwa saboda yana ganin tarin ƙananan zunubai, ina ga kuma an zo manya. To ba a nuna ma babba ko ɗaya ba, sai Allah ya ce to kana da wani hanzari, wannan akwai laifin da aka sa ma wanda baka yi ba, aka yi maka ƙari. Sai ce ai babu ya Ubangiji. To akwai wani hanzari? Ya ce babu, sai abin da kai. Sai Allah ya ce to waɗannan ƙananan duk a mai da su kyawawan ayyuka, ba wai a yafe mai ba, a'a, duk a juya su su zama kyawawan ayyuka. Zunubai ne kuma ya ce sun koma sallah, sun koma qiyamul lail, hajji, azumi, wa duk sai a mayar da su. Sai da haka sai ya ce to ya Ubangiji, ai da wasu manyan laifukan ma, wannan ƙananu ne ba. Eh, wannan ƙananu ne. Wanda Allah ya yi murmushi har sai da haƙoransa suka fito, alaihi salatu wassalam. To wannan duk shi ake cewa highlighting. Shine ya ce zalikil ardu, zalikil ardu. Aisha, wannan ba hisabi ba ne, highlighting sunansa. Ba zuwa ake a ce a sauke zanuban a kawo kyawawan a auna a gani ba. Amma ina tabbatar miki wanda duk aka sa wa awo sai ya shiga wuta.
Subhanallah. Subhanallah.
Shine man nuqishal hisabu uzziba. To da haka ka yi ƙoƙari ka riƙe ayyukan da za ka je kiyama ka a sama awo, ya zama kawo kana zuwa ka wuce lami lafiya. An fahimta? To mumini haka ake masa, shi za a ɗan tsaye da shi a yi masa irin waɗannan abubuwan. Shi kan musini ai ba wannan, ai ba ma wani batun a tsaye da shi, su kawai sai dai a ce a zo a wuce. Su ne ƙololuwar daraja. Su wannan ai abin da suka je da shi kiyamar, ai abu ɗayan an ɗauka za a auna da kome ma ba zai auni ba. Eh, an za a auna da zunuban kaunuwa, wani hasana tasu ƙwaya ɗaya duk sai ta biya. An fahimta? Eh, sai ta biya saboda irin kusanci da suka samu a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haji manzo Allah yana faɗa sallallahu alaihi wa sallam, akwai wasu a cikin al'ummarsa wanda annabawa za su dinga ina ma mu ne su annabawa ba, ya gabi duhumun nabiyuna li shiddati qurbihim min Allah. An fahimta? To su ne irin wannan wanda aka samu tsantsar kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan sun zo kiyama su ma sai a wuce, amma wanda aka sa mai ma'auni kam ya shiga uku. Saboda haka ba a fatan a sa ma'auni a gurin hisabi. To shine nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewar la yajma annakum ila yawmil qiyamati La raiba fi. Ubangiji zai tara ku, zai taso ku, ma'ana la yajma annakum ay la yahshurannakum, zai taso ku da kaburburan ku ababan tasowa ila yawmil qiyamati, zuwa ranar kiyama, allazi la shakka fi, wanda babu kokonto cikin sa, dan ya saka muku da ayyukan ku. Allazina kasiru anfusahum, wanda suka tozarta kawunan su da kafircin su da miyagun ayyukan su a duniya, fahum la yu'minuna, su ba za su ba da gaskiya ba. Wali haza, dan wannan ne, la yuqamu lahum wazunun fil akhirati, ba a sa musu ma'auni a ranar kiyama, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, kuma ba su da rabo a cikin kiyama an ba wutar jahimu ba da azaba mai raɗaɗi. To waɗannan kafirai ba ma'auni, muminai ba ma'auni, muhsinai ba ma'auni. Musulmi shine ya zo da kyakkyawa da mummuna, to sai a auna. In aka auna to sai kaga in an sa ɗin nan kan ba zai sha ba, saboda ba wanda zai yi a ce za a bi ka da diddigi, wannan kuɗin a ina ka samu, a ina ka kashe, wannan ya aka kai kaza, abu kaza da muka yi maka na ni'ima ya kai da shi, lafiya da muka baka ya kai da ita, kaza da kai, ba za ka sha ba, ba za a sha ba. Eh, shi yasa a riƙe ayyuka wanda ake zuwa da su, wanda suke narka mutum su mai da shi mai haske, su mai da shi mai ƙarfin imani. Babu kamar zikiri, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan istighfari. Shi yasa kaga su baye sun riƙe. Ai hikima kenan. To an ce duba liman waje da fi sayfati istighfaran kasira, farin ciki ya tabbata ga wanda ya samu istighfari da yawa a takardarsa. Sai su baye suka ce ga wani adadi kullun ka dinga yi, kullun ka dinga yi. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ɗaya Allah zai ma 10 nasa fa, zai ma nasa 10. To kullun kake yin adadi mai yawa. To yanzu a ɗau salatin Allah ƙwaya ɗaya a sa shi a ma'auni, wani abu ne zai rinjaye salatin Allah?
Babu.
Kaga babu shi. To la ilaha illallah ko ita jarrabawa an yi a kiyamar, Allah ya jarraba dan ya gwada nauyin la ilaha illallah. Akwai wanda zai zo, Ibnu Kasir ya ka hadisin nan guri biyu, ina ga har da dai cikin Suratul Anbiya. Akwai wani da zai zo ranar alkiyama, shi takaddunsa na zunubai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maddul basar, ko shi baya ganin ƙarshen su. Takaddu da aka dinga rubuta laifukansa, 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 an zo da su kaya kayan da ga su nan tudu tudu, fayil fayil. Za a ga abun mamaki ba? Eh, za a ga abun mamaki a kiyama. Allah yana faɗa cewar a can cikin Suratul Kahfi ɗin nan, wa wajadu ma amilu hadira, abin da duk kowa ya aikata zai zo ya ga gashi an zo da shi.
Hadira.
Wala zulmu rabbuka ahada. Saboda haka za a zo zai ga takaddunsa, duk abin da ya gashi nan, iya ganinsa, iya ganinsa ba ya gano ƙarshen takaddun. Za a zo ana buɗewa ɗaya bayan ɗaya a ga. To aka ce za a ɗibi wannan a auna. To sai Allah ya ce, yaya wannan takaddu da kai na laifuka, akwai wata magana a kai? Ya ce ai babu, ba wani uzu, da an yi waɗannan abubuwan, ba wani abu. Sai Allah ya ce to kana da ajiyar ka a wajena, kana da ajiyar ka a wajena. An fahimta? Sai ya ce to, sai murna, sai yana da ajiya, sai ya fara murna. To sai an tafi a wajen takaddun, sai an ɗauko takaddar kai ita envelope ɗin, ana ɗauko ta sai ya ga ai takarda ce yar ƙarama. Sai murna ta koma ciki. Murna tana koma ciki, sai ya ce ya Ubangiji, sai a ce to a zuwa auna da wannan envelope ɗin da waɗannan takaddun da ba a ganin ƙarshen su. Sai ce ya rabbi, ma hadhihi albidaqatu ma hadhihi sijillat. Ya Ubangiji, wannan envelope ɗin, wannan envelope ɗin ya za a haɗa ta da waɗannan takaddun? Ai kan ma a wani ɓata lokaci, ka a ɓata lokaci kawai. Sai Ubangiji ya ce a'a, la zulma yau, a zo a auna a gani. Da aka buɗe takaddar, hailala ce a ciki.
La ilaha illallah.
Ita kaɗai ce a ciki, ita zo da ita lafiya. Sau da haka ana buɗewa aka gani, sai a ce a auna. Ana auna, aka ɗora su waɗannan takarda, aka ɗora la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce malat bihinna la ilaha illallah. La ilaha illallah duk sai ta rinjaye su. Ya ce ba abin da zai fi hailala nauyi a ma'auni. Babu wani abu da za a ɗora la ilaha illallah a ɗora shi ya fita nauyi, babu shi.
To bayan Allah nan sai suka haɗa mu da waɗannan ayyukan: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. An fahimta? Yaran shedan kuma suke ƙoƙari su raba mutane da shi. To in suka raba ka da shi, to abin da shedan ya faɗa ran alkiyama, to mutum shi ma zai je ya haɗu da shedan su faɗi irin wannan, ya tashi a tawagar shedanu. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan hanya da bayin Allah suka ɗora mu akai, hikimar kenan. Ka je kiyama ba ma'auni, ga hailala fal Alaji, ga salatin manzo Allah fal, ga istighfari fal, to wanne za a ɗauka? Na ga ba magana, kawai sai dai a ce mutum ya zo ya wuce. Ina fata an fahimta. Na manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wanda suka fi zama kusa da ni a ranar kiyama, wanda suka fi yawan yi min salati, wanda suka fi yawan yi min salati su ne aulan nasibi yawmal qiyamati, su suka fi kowa kusa da ni. To kana kusa da manzo Allah kwa kiyama, me ya hada ka da tashi hankali? Ai babu. An fahimta? To da haka a riƙe waɗannan ayyuka gam, mutum ba zai gamu da wancan hisabin ba. Allah ta'ala ya ce fa hum la yu'minu ba sai wala hum sakana.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walahu ma sakana fil laili wan nahar, wato abin da ya sauka ya tabbata a cikin dare da rana, lahu, na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wato gaba ɗaya bayinsa ne da halittarsa, kuma ƙarƙashin rinjayensa suke da tasarrufinsa tabaraka wa ta'ala. Ma'ana dai gabaki ɗayan mulkinsa, duk abin da ya yi kawai a dare ko a rana, ko abin da ya motsi ko menene, mulkin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Halittarsa ne, shi ya halicce su, mallakinsa ne, kuma shi yake tasarrufi a cikinsu tabaraka wa ta'ala. Wa lahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Ubangi tabaraka wa ta'ala mai ji ne ga faɗin bayi, al-alim, masani da halayensu. Na'am.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Qul a ghayra Allah attakhidhu waliyan, tambayar wato ta ƙuristarwa ce. Ka gaya wa waɗannan mushrikan, ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, yanzu wani Allah zan riƙa abun bauta? Allahn da shi ne faɗirar samawati wal ard, mahaliccin sammai da ƙasai, wato wanda ya halicce su ya ƙirƙire su, ba wani ya ga yayi ya kwafa ba. Wa huwa yud'imu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma shine mai azurtawa, mai ciyarwa, wala yud'amu, shi kuma ya ɗaukaka tabaraka wa ta'ala, ya girma ga barin a ciyar da shi tabaraka wa ta'ala. Huwa yud'imu wala yud'amu, ma'ana yake azurtawa, shi kuma ba a azurta shi. Ibnu Kasir ya ce Ubangiji shine mai azurta halittarsa, shi kuma ba ya buƙatuwa zuwa gare su. Shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin.
ما أريد منهم من رزق ما أريد أن يطعم هو ذو القوة
Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Ba na neman wani arziki daga gare su, ba na neman ciyarwa daga gare su. Ubangiji shine mai azurtawa, ma'abucin ƙarfi, mai tsananin riƙo tabaraka wa ta'ala. So da haka wa huwa yud'imu wa la yud'am.
لا يطعم.
Wal inni umirtu an akuna awwala man aslam.
من أسلم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji na ya umarce ni in zamo farkon wanda ya fara miƙa wuya ga Allah a cikin wannan al'umma. Wala takunanna minal mushrikin. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce min ka in zamo cikin mushrikai. Imam Zamakhshari ya ce umirtu bil Islami wa nuhitu an shirki. E, an umarce ni da musulunci, an hane ni gabarin tara Allah da wani abu cikin bauta. Ni ne farkon wanda aka farewa haka, aka farewa haka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu ya Rasulullah alayka salatu wassalam, inni akafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Wato ni ina tsoron in na bauta wa wani Ubangiji na, to ina tsoron azabar wuni wanda yake mai girma, shine rana alkiyama. Ni ba zan bauta wa wani Ubangiji na ba.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه.
Na'am.
وذلك الفوز المبين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce man yusraf anhu, wanda aka jujjuyar da shi ga barin wannan azabar yawma izin, a wannan wuni na alkiyama, faqad rahimahu, wannan Allah ya ji kansa, Allah ya ji kanmu.
Amin.
Wa zalikal fawzul mubin, wa zalika huwa al fawzul mubin.
وذلك الفوز المبين.
Na'am.
با هو.
Huwa ne?
با هو وذلك الفوز المبين.
Na'am, wa zalika al fawzul mubin, mistake ne nan, na ga ya goge. Wa zalika al fawzul mubin, wato wancananka a ce ranar alkiyama Allah ya juyar da kai ga barin azabar wannan ranar, Allah ya ce wannan shine rabo babba, Allah ya ba mu.
آمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Na'am.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya same ka da wato wani ibtila'i, wani tsanani, talauci ko rashin lafiya, fala kashifa lahu illa hu, ba fa mai ɗauke maka in ba shi ba, tabaraka wa ta'ala. Ba mai ɗauke maka, ba mai juyan maka sai shi. Ba wanda ya mallaki ya yaye maka wannan in ba Allah. Duk abin da za a yi kuwa, ko me za a yi, ɗan rashin lafiya ce, ba mai warkarwa sai shi. A je wannan asibitin, a je wannan, nawa aka yi, a kaso miliyoyin kuɗi duka don a samu waraka, in bai ɗauke ba, ba mai ɗaukewa. Idan ma rashi ne, shi ma duk abin da za a yi ma na hanyoyin aska samu, in bai ɗauke ba sai ka kasa samu. A baka wannan kuɗin, a baka wannan kuɗin, a baka wannan kuɗin, duk don ka samu, ko da kwa mutum ɗan mai kuɗi ne. Yauwa, misalin musamman 'ya'yan masu kuɗi su ake wannan, a ce ana so dole a ɗora su akan yadda za a yi su ma su samu. To wani wanda Allah bai nufi ya samu ba, duk abin da aka bashi sai ya lalace, duk abin da aka bashi sai ya lalace. An fahimta? To in Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan maka da wani tsanani na talauci ko na rashin lafiya ko wani abu ba su ba, to ba mai ɗauki ma, ba mai juyan maka da wannan in ba shi ba, tabaraka wa ta'ala. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma Ubangiji ya wato ya saukan maka da alkhairi, lafiya ce ko wata ni'ima ce, to fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iko ne kan komai, ba wanda ya isa ya juyar da wannan abin da ya saukan maka da shi na ni'ima. In halitta za a haɗu kan a ce ba za ka zama ba, sai ka zama. Yawwa, sai ka zama. In kuma lafiya ce ake so a kawar, duk abin da za a yi, in Allah bai sako ba, bai sako ma rashin lafiyar ba, to ba za ka yi ba. Idan talaucin ne, duk yadda za a yi a ce sai an yadda za a yi a karya ka, to sai an yi din, sai ka daɗa samun maɓulla ta wannan ɓangaren. An fahimta? Eh, wa in yamsaska bi khairin, Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ya saukan ma da alkhairi, ya same ka da alkhairi na lafiya ko ta ni'ima, to ba mai juyarwa, domin shi kadai tabaraka wa ta'ala shine mai ikon sadar da alkhairi, shine mai ikon sadar da tsanani. Ya faɗa cikin at-Tashil, ya ce ayan nan dalili ce absa kaɗaitaka ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato saboda kaɗaitakar Allah da saukar da cuta ko kuma samun bayi da alkhairi. Haka duk abin da ya biyo bayan wannan na daga sifofi, dalilai ne da kuma raddi ga mushrikai. An fahimta? Galibi waɗannan ayoyi iri-irinsu suna kwantar da hankalin bayi, suna kwantar da hankalin muminai. In gaji Allah yana faɗa, mun je za muke karantawa duk bayan sallah ko Allahumma la mani lima a'taita wala mu'ti lima mana'ata. Ya Allah, abinda ka bayar ba mai hanawa, abinda ka hana ba mai bayarwa. In Allah ya saukan maka da tsanani, ba mai ɗauke masu shi. In ya baka ni'ima da lafiya, ba wanda ya isa ya raba ka da su. Wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, ko law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ka sani al'umma in za su haɗu kaf bisa su amfane ka da wani abu, ba za su iya amfana ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Kuma haka in suka haɗu bisa su cuce ka da wani abu, shi ba su isa su cuce ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta. Rufe atil aqlam wa jaffati suhuf, an ɗauke alƙalma, takaddun da aka rubuta maƙadir katsi tuni sun bushe, ba kuma abin da za a canja, ba abin da za a goge. An fahimta? Da haka Wannan yana ba wa mumini kwanciyar hankali. In ka tsinci kanka a yanayi na damuwa, to ka san ba mai yayi ma sai Allah, sai kai ta ƙara zuwa, kai ta kai ƙara zuwa gare shi, kai ta kai ƙara zuwa gare shi ya kama ɗauki ya yayi maka.
Mm.
Shine wanda zai yayi maka.
Mm.
Yayi wannan yana iya ta da sababi ko ba da sababi ba.
Allah Akbar.
Yau zai iya yayi ma kai tsaye tsakaninka da shi, zai iya kuma turo wani ya zamo shine sababi. Da haka kamar ita addu'a da sanin yin abin da Allah ya faɗa a wannan baya hana ka tashi ka nemi sababi. An fahimta?
Mm.
Yawa baya hanawa ka tashi ka nemi sababi, amma ka san cewar wannan tashin da kai ba shi zai baka ba.
Mm.
Wato fita kasuwa sababi ne na samun kuɗi, amma ba kasuwa ke ba da kuɗi ba. An fahimta?
نعم.
Allah ne yake bayarwa, amma ita sababi ce ta samun kuɗi.
Mm.
Ba dole ne in ka je kasuwa sai ka samu kuɗi ba.
Mm.
An fahimta?
نعم.
Yawwa, ba dole ba ne.
نعم.
Za ka iya zuwa baka samu ba, wanda kuma bai je ba shi kuma ya samu. An fahimta? Haka yake lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. Wato shi ɗan adam baya ƙetare ƙaddararsa, baya ƙetarewa.
Gaskiya.
Wato sawabiqul himami la takhriqu aswar al aqdari, murgayen himmomi ba sa keta katangun ƙaddara.
Mhm. Na'am.
An fahimta? Eh, ba sa keta katangun ƙaddara. Wato fitarka da sassafe ana so, akwai albarka cikin fita da wuri wajen kowa menene ma.
Mm.
To amma wannan fitar da za ka yi ba shi ne yake hukunta cewar dole dole kuma za ka samu ko za ka fi kowa samu ba. An fahimta? A lokacin da ka fita ɗin nan kana ɗan wani bacci yake yi, lokacin baccin nasa na awa ɗaya ne. Abin da ya samu a baccin, wannan baccin da ya yi na awa ɗayan, kai gaba ɗayan rayuwarka da fitarka kasuwa gaba ɗaya abin da ya samu a awa ɗayan nan baka taɓa ganin sa ba, ba wai baka samu ba, gani ma ko na wani baka taɓa gani ba.
Mm.
An fahimta? Idan Allah ya rubuta yau in ka je kasuwa 200 za ka samu, to wallahi in ukun dare ka tafi kuma ka je ka kai ukun daren nan kana kai ka wallahi 200 nan za ka samu, ba ka tsallake ta ba.
Haka yake.
An fahimta? Sawabiqul himami la takhriqu aswar al aqdari. To ka fita kasuwa ka nemi sababi, kai sa'ayi, kai kai kawo, amma a zuciyarka kana jin wannan ba shine zai ma arziki ba, ba shi zai ba, sai Allah ya nufa.
Mm.
Dan haka shi kuma Allah sai ka yi addu'a. An fahimta? Sai ka nemi addu'a ya sa ma taisiri, ya sa ma albarka cikin neman, kuma ya buɗa maka.
Mm.
An fahimta? Ka fita kuma ka ɗaga hannu kana addu'a, saboda ka yi imani cewar wannan kewayen ba zai ba. Haka sha'anin asibiti, tunda an ce in ya saukan maka da rashin lafiya ba mai ɗaukewa sai shi. To tunda an ce ba mai ɗauke, ka ce to ai wannan rashin lafiyar asibiti ba zai iya ɗauke mun ba. A ka je asibiti, asibiti sababi ne.
Na'am.
Saboda haka ka nemi magani ka sha, duk abin da ake na neman lafiya ka yi, amma kana imanin cewar abin da Annabi Ibrahim din ne ya faɗa, wa iza maridtu fa huwa yashfin, in na yi rashin lafiya shi yake warkar da ni.
Mhm.
To kai shi ne mai warkarwa. Da haka sai ya sauko warakar.
Mhm.
An fahimta? Sannan za a samu warkewa. To haka yake. Wannan aya ce wato mai kwantar da hankalin muminai ƙwarai da gaske. Wa in yamsaka Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Zai rage maka zargin mutane ma, kuma wane ya jawo mun matsala iri kaza, wane ne ya jawo mun masifa kaza, wane ne ya mun kaza, wane ne ya mun kaza. In kai ta haƙuƙi da wannan ayar, ko da ko ba ca aka yi wane ba zai ja ma matsala ko waye ba, shi ma dai sababi ne.
Mhm.
Mm.
Yau yakan iya zama sababin sa ka a masifa. An fahimta? Amma haƙiƙar lamarin daga Allah yake, amma shi wannan zai iya zama sababi. To abin da ake so, kakkai concentrating, wato kai tarkizi akan shi sababin, ya zama ka tara kulliyar ka kan cewar wane ne ya ja mun masifa, kullum ka zauna wane ne ya mun kaza, wane ne ya mun kaza, ya zama shi kawai kake kallo. A'a, so ake himmar ka ta daga shi din da shi da aikinsa.
Yawwa. Mhm. Wallahu akbar.
Wallahu khalaqakum wa ta'mal, da shi din da aikin da Allah ne ya halitta. To so ake himmar ka ta daga daga kansa. Ya zo ya sabbaba ba kaya asara a kasuwa da gangan, yana sane dama yana targeting ɗinka, yana so ya bai da kai baya, yana so yana maka hasada ne ma ya zo ya maka duk abin da zai maka dan sai kuma ya yi nasara. To jarraba ka Allah yake so yi.
Na'am.
Shi za ka kalla shi ya maka, koko za ka ɗaga himmarka daga kansa ka ga cewar wannan abin daga Allah ne, shi ɗin bai isa ba, inda Allah bai nufa bai isa ya mun haka ba. Ka ɗauke himmarka daga kansa, ka tara hankali kan musibar da ka tsinci kanka a ciki, Allah ya kawo maka ɗauki ya fitar da kai. To abin da Allah yake so kenan ya gani a bawansa. An fahimta? Amma an ka tattara ƙarfinka gaba ɗaya, kullun rakinka da ƙorafinka akan haba, baka ci jarabawa ba. An fahimta? Shine wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko wannan abu da muke yi na raki akan shugabanni, an fahimta, duka wannan kasan masu madaukakan himma, wallahi ba za ka je gunsu ka ji suna ce maka wai shugaba ne yayi mana kaza, wallahi ba za ka ji ba. In ka taso da maganar ma za ka ga suna mai da abun, ana mai da lamari zuwa ga Allah, ta ce a gyara hali ko ai kaza ai kaza, wallahi ba za ka ji sun wai yi tarkizi cewar wai shugaba wane ya sa mu a masifa ko yayi waye, duk an su sun wuce wannan. An fahimta? To sun shugaban wane ba a gurin Allah kun fa kun ce fa kawai. Idan so ake yi muku alhairi kun kawai za a ce ya juya shi, ko yana so ko baya so, bai ma isa ba, ya ma so ko ya ki so ba, nan bata taso ba, dole ya yi alherin kawai. Kuma komai shi yasa wato ko sha'anin Najeriya, wato Allah zai iya amfani da kowa ya gyara Najeriya. Saboda haka ka daina wani damuwa da cewar ai sai wane ne zai iya, sai wane ne zai iya. Allah zai iya bazata a kawo wanda ba ku taɓa tsammani ba kuma ya zama shine zai gyara ɗin, saboda Allah ya gwada muku cewa shi yake yi. Na ba ta an fahimta. Saboda haka duk wani damuwa da wani waye, in lokacin abu yayi kawai zai yi, ko da waye Allah zai iya amfani ya gyara. Har addini ma manzo Allah ya ce Allah yana amfani da fasiki ya taimaki addinin musulunci. An fahimta? Shi Allah ba aikinsa ta yi inna Allah ya fa'alu ma ya sha'u. Allah ta yi abin da na ga dama. In kana jin aikata ma sha'a, to Allah kaɗai yake aikata ma sha'a. Ma sha'a abin da ya so kenan. An fahimta? Ba wani wanda ya isa ya aikata abin da ya so sai Allah shi kaɗai ne. Saboda mashi'a ɗaya ce tak, ba wani wanda yake da mashi'a banda Allah. Ba wani, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Ba wani wanda yake da mashi'a wai ka aba wa mata sha'una illa an yasha Allah. Abin da kuke so sai ya dace da abin da Allah yake so. In bai dace ba ko naka na banza ne. Gobe zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ya dace da mashi'a to abin zai yi. Idan bai dace ba, duk ka gama tsarin Allah ya kawo nasa ƙwaya ɗaya, duk ya rusa naka guda 30 da kai bajet ɗinsu. An fahimta? Allah ya ba mu sanin Allah.
Amin.
Na.
وهو القاهر فوق عباده.
Na.
وهو الحكيم الخبير.
Allah ya ce huwal qahir fawqa ibadi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai rinjaye burbushin bayansa. Ibnu Kasir ya ce ma'ana shine wanda wuya ta sunkuya masa, shine wanda kangararru suka sunkuya masa, shine wanda aka wato fusaku suka maraita zuwa gare shi, shine wanda ya rinjayi komai. Wa huwal hakimul khabiru. Ubangiji shine gwani cikin ayyukansa, wato masani da wato guraren abubuwa da gudanawar al'amura tabaraka wa ta'ala. Shine alƙahir fawqa ibadi. Kowa ya rusuna masa, sawa'an sako kake yi ko biyayya kake yi, duk rusuna mai aka yi mana. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi daw'an wa karaha. Yawwa, wanda yake sama da wanda yake ƙasa Allah yake wa sujjada. Wani yana yi dan bi, wani yana yi dan dole. An fahimta? Ah, ka muminai suna yi dan bi, dan biyayya, su kuma kafirai suna yi dan dole. Waɗancan gumakan da suke wa sujada, suke wa sujada, suke wa, ba su sani ba Allah suke wa. Gumakan ba Allah ba ne, amma da bai nufi su yi musu ba, ba za su iya yi ba. Ashe su suke wa. An fahimta? Aikinsa suke yi, ba sani ba. Amma waɗannan suna muminai suna yi wa Allah dan biyayya, dan cika umarni. Su kuma waɗancan da ba su yi dan biyayya ba sai aka tilasta musu su yi dan dole. An fahimta? Shi ba a wato abin da ya ce zai yi ba a hanawa, abin da zai aiwatar ba a dakatarwa. Yasa da ya gama halittar sama da ƙasa sai ya kira su i'tiya, ya ce ku zo sama da ƙasa, ku zo ɗau'a, ku zo kuna masu biyayya, au karhan ko dan dole ma za ku zo. Ƙala ta sama da ƙasa suka ce wane mutum a taina ɗaya, eh mun zo muna masu bi, wane mutum? Qadahunna sab'a samawatin fi yawmayn.
Ai ba abin da ya fi sanin Allah daɗi.
Allah.
Yawwa, in wanda ya san Allah ya huta. Eh, sai dai sanin Allah yana da wahala, amma sanin Allah ya fi komai daɗi. Kana sanin sa shine kaɗai hanyar hutu a duniya. Duk abin da kaga yayi na tajalli, tajalli ya tunaza tabaraka wa ta'ala, sai ka duba menene hukuncin ubudiyya a wannan tajallin. Ma me halara take nema gare ka, sharran au khairan, me ake nema ka yi? Abin da ake nema sai ka bayar muqtadan wannan abin da aka yi maka. To me ake nema ka yi? Ba abin da manzo Allah bai faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Ko me ya same ka, akwai abin da kai. In sabawa kai, abin da halara ta hukunta ana nema da gare ka shine ka tuba, ka sunkuya, kai istighfari. Idan biyayya kai, kai wa Allah biyayya, halara tana duban ka sake ka kalli kanka cikin biyayyar nan. Ujubu kenan, gwanda ma kai saban yafi da kai ibadar ka ga kai wani ne, kai mai ibada ne. To gwanda saban ma yafi sauƙi in dai zai sa ma kankan da kai ka tuba. Ma'asiyatun turisu zillan khairu wa da'atun turisu kibran sharru.
Subhanallah.
Saban da zai haifa ma kaskanci, kaga kai ba kowa ba ne, kai istighfari ka tuba, to ya fi biyayya Allah da za ta sa maka girman kai da jiji da kai, shine al'ujubu. To duk abin da Allah ya yi maka, akwai abin da ake nema na kai. In kai saƙo, ana neman kai istighfari. In ka bi Allah, ana neman ka gode wa Allah, ka yi shuhudul minna, wato ka halarto baiwar Ubangiji. Wannan sallar da ka tashi kai da daddare, akwai mutane dubbai irin ka Allah bai tashe su ba, kuma kai ɗin ba fin su kai abun Allah, duk shi ya yi ku da kai da su ɗin, amma sai ya zaɓe ka kai, ya tashe ka kai, shi kuma bai zaɓe su ba. Ko kuma a daidai lokacin da kai ka tashi kake munajati da shi, kake gana da shi, yake kusanta kai kewa babaye, a daidai wannan lokacin wani irin ka yana nan daga dare a gidan mashaya giya, wasu suna shan giya, shi kuma ya naɗa ganga ya nemi su kiɗa a wannan daidai lokacin da kuke. Kuma kai mutum ne, shi mutum ne. Sai kai ya zaɓe ka ka tashi kai waccan ibada, shi kuma ya tura shi waccan. In ya ga dama sai sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, kai sai ka koma can, shi sai ya koma nan, kuma shi a gunsa ɗaya ne.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Ba wani bambanci, ba wani abu da ya ragu ko ya ƙaru. Shi a gunsa ya kai ka can ya da wannan nan, duk ɗaya ne, ba wani bambanci ba ne. Shi yasa ka ji Shehu Abdulkadir Aljilani radiyallahu anhu ya taho da muridai, sai aka ga wani mashayi. Sai mashayin ya ce da Shehu Abdulkadir, "Ya Abdulkadir, alaysa Allahu biqadirin?" Sai Shehu Abdulkadir ya ce, "Bala qadir." Sai ya ce, "Ya Abdulkadir, alaysa Allahu biqadir?" Sai ya ce, "Bala qadir." Sai ce, "Ya Abdulkadir, alaysa Allahu biqadir?" Sai Abdulkadir sai suma a na uku.
La ilaha.
Sau da aka tsaya, shi Abdulkadir bayan ya farfado da dalawan, sai aka ce, "Wannan mashayi ya sha giya yana tumbele yana magana." Ce, "Me ya faru?" Sai ya ce, ai magana farko da yi, ya ce, "Ya Abdulkadir, alaysa Allahu biqadir?" Abin da ke cewa Allah ba mai iko ba ne ya shirye ni in daina wannan shaye-shayen? Shine nace masa ƙwarai Allah yana da iko yi haka. Ya ce ta biyu kuma da ya ce alaisallahu bi ƙadirin, yana nufin Allah ba mai iko ne bayan ya shirye ni kuma ya bani matsayi irin naka bai kai ni matsayinka? Shine na ce Allah mai iko ne. To na uku sai ya ce Allah ba mai iko ne kai kuma ya sauke ka daga matsayin ne ya da kai kamata ba? Shine na suma.
La ilaha illallah.
An fahimta, shi abun Allah ba wani abu wanda yake yadda ya ce ibadu ma ya sha'un nan, to haka abun yake. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. Kuma duk abin da yi akwai hikima, subhanahu wa ta'ala. Duk abin da yi akwai hikima, ka sani ko baka sani. Na'am.
قل أي شيء أكبر شهادة؟
Na'am.
قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Sababin saukar Wannan ayar an rawaito cewa manya-manyan Makka, shugabanni na wannan lokacin na kafirai na Makka, sun ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba mu ganin wani zai yadda da kai, zai gasgata ka akan abin da kake faɗa na cewa Allah ya aiko ka. Ba mu tsammanin wani zai gasgata ka. Kuma mun tambayi Yahudawa, mun tambayi Nasara, sun ce su ba san ka ba, kuma babu wata sifarka a littafinsu. To yanzu ka gwada ka nuna mana waye zai maka shaida cewa kai manzo ne. Yahudawa dai da Nasara sun ce ba san ka ba, saboda haka waye zai maka shaida? Wane mutum? Sai Allah ya saukar da qul ayyu shay'in akbaru shahada. Ka gaya musu ya Rasulullah alayhi salatu wassalam, wani abu ne mafi girman shaida wanda zai shaida gare ni cewar ni mai gaskiya ne cikin annabta da nace ni annabi ne? Allah ya ce qulillah. Ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce Allah ne. Idan Allah ya shaida kai annabi ne, shikenan, shaidar wa kake nema? Shaidar Yahudi da Nasara da wa? Shaidar wa ake nema? Me wanda shaidarsa ita ce ƙololuwa? Allah ya ce menene? Ka ce Allah ne. To Allah ya shaida kai manzansa ne, to kuma shaidar wa kake nema ya Rasulullah? Eh, wa qul lahum Allahu yashhadu li bir risalati wan nubuwati wa kafa bi shahadati llahi li shahada. Shaidar Allah ta ishe ni shaida, kowa ma kada ya shaida. Sai na Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ta'ala faɗa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu cewa wani abu ne mafi girman shahada. In sun amsa maka to, in ba su amsa maka ba, ka gaya musu Allah shine shaida tsakanina da ku. Eh, qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillah. Gaya musu Allah shine shahidun baini wa bainakum, wato shine shaida tsakanina da ku, tabaraka wa ta'ala. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an yi wahayin wannan alqur'ani zuwa gare ni, li'unzirakum bihi, dan gargade ku da shi ya ku ahalin Makka, sannan wa man balag, in gargaɗi wanda duk labarin wanda duk Qur'ani ya isa gare shi na daga Larabawa da baibayi har zuwa ranar kiyama, nan kowa ya shigo. Yawa ku Larabawa in gargade ku da Alqur'ani, wa man balaga, da wanda Qur'ani ya isa gare shi, balarabe ne ko ba balarabe ba, a yanzu ne ko kuma har zuwa ranar kiyama, duk wanda Qur'ani ya je masa to an mun wahayi in gargade shi. Eh, so da haka Allah ya ce qul a innakum latashhaduna anna ma Allah oce qul a innakum ko A innakum latashhaduna anna ma Allah alihatan ukra.
Na'am.
Yanzu ku za ku shaida cewa akwai wasu iyayen giji tare da Allah wanda ba Allah ba? Akwai wasu iyayen giji tare da Allah? Allah ya ce qul la ashhad. Ya Rasulullah alayka salatu wassalam, gaya musu ka ce ba za ka yi shaida akan wannan ba. La ashhadu bi zalika, eh, ba zan yi shaida akan wannan ba. Wancan istifhami ne na kuristarwa. Ku mushrikai yanzu za ku yi furuci cewa akwai samuwar wasu ababa iyayen giji ba Allah ba. To ku dai in kun shaida, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce ni la ashhad, yawwa, ni ba zan yi shaida ba, zan yi furuci da haka ba. Kul, ka gaya musu, innama huwa ilahun wahid. Eh, ni dai ina yin furuci cewa Allah Tabaraka wa ta'ala abun bauta ne ƙwaya ɗaya, wahidun ahadun fardun samad, ɗaya tal makaɗaici wanda yake abin nufi da buƙata. Wa innani bari'un mimma tushriku, sannan ni na kuɓuta daga abin da kuke yi na shirka, ma'ana na kuɓuta daga waɗannan gumaka da kuke bautawa. Na.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, wannan da muka ba su littafi su ne Yahudu da Nasara kenan, ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san sufofinsa wanda aka faɗa a cikin littafansu a Taura da Injila, kamar yadda kowanne daga cikinsu ya san 'ya'yansa, to haka suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka Wato ana kafa shaida ne ga mutanen Makka da suka ce ai sun tambayi Yahudu, sun tambayi Nasara, sun ce musu ai ba san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba ambace shi a cikin littattafansu ba. Shine aya take martani. Allah ya ce ƙarya suke yi, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan sun karanta siffofinsa a cikin littattafansu, sun san manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴayensu. Allazina khasiru anfusahum wa hum la yu'minuna. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka tozarta kawunansu da ƙin karɓar addinin musulunci, wa hum la yu'minuna, wannan dawa ba za su ba da gaskiya ba, dan haka ba za a tsaye musu da ma'auni ranar kiyama ba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Wa man azlam, ai la ahada azlam, babu ɗaya mafi zalunci mimman iftara ala Allah kadiban, kamar wanda ya kirkiri ƙarya yayi wa Allah ƙarya, aw kazzaba bi ayati, ko kuma aka ce Allah ya ce ya ƙaryata. Yau to wannan babu mafi zalunci a doron ƙasa kamar waɗannan, wanda ya ƙirƙirar wa Allah ƙarya, Allah bai faɗa mai ce Allah ya ce. Ko innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihuna. Waɗanda suke ƙirƙirar wa Allah ƙarya, wannan ba su samun rabo. Sai ai Allah ya ce kaza, ai Allah ne ya hana kaza, ai Allah ya haramta kaza, ai Allah ya ce kaza. A'a, to ba ɗaya mafi zalunci kamar wanda zai yi ƙarya ya ce Allah ne ya ce kuma Allah bai faɗa ba. Kam sannan babu ɗaya mafi zalunci kamar wanda Allah ya ce kuma ya sarefanta ya ce ba haka ba. Wa man asdaqu min Allah qila. Saboda haka aukar zama bi ayatihi, ko ya sarefanta da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da mu'ujizozi wanda suke mabayyana, ko ya dinga sa wa mu'ujizozin sunaye. Misali a yi mu'ujiza ya ce ai sihiri ne, ko kamar iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar wa iya ra'ayatan yu'ridu wa yaqulu sirrun mustamir. Ba ɗaya mafi zalunci kamar wannan. A yi mu'ujiza su ga mu'ujiza, wata ma su suka nema, sai an yi kuma sai su ce ai wannan sihiri ne. To ba mafi zalunci a doron ƙasa kamar waɗannan. To innahu la yuflihu zalimun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya ce su ku azzalimai kan ba sa rabauta. Ma'ana waye azzalimi a nan? Shine wanda yake kirkirar wa Allah ƙarya, ko kuma wanda zai ga ayar Allah ya sarifanta ya ƙaryata. Saboda haka a cikin nan akwai ishara cewa wanda yake da'awar risala, to in wanda ya da'awar manzanci, to in ya kasance ƙarya yake yi, to yayi wa Allah ƙarya. Saboda haka ba zai zamo muhalli na bayyanar mu'ujizozi ba. An fahimta? Kuma ya shiga cikin wannan. Da haka har da'awar hususiya, kana da'awar wilaya ko da'awar shehanta, duka ba tare da izini ba da shauransu, yana daga cikin abin da yake jawo mutum ya faɗa cikin musiba a cikin rayuwa. Yau Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa, wato saboda ai ita wilaya din ai ita ma martaba ce, martaba ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, shine alwaliyu, ko ba haka ba? Shine alwaliyu tabaraka wa ta'ala. Da haka martabarsa ce, idan bai baka ba kace ya baka, ka zo kana ta damfarar mutane da ƙarya, to Shehu Tijjani radiyallahu ce mutum ba zai cika da imani ba, saboda ai kai wa Allah ƙarya. Yawwa, kayi da'awar abin da ba naka, ka ce wanda ya kamar wanda ya da'awar annabta ga matsayinsa, to ita ma wilaya kakkai da'awarta ba da gaskiya ba. An bayyana. To me kake nema? To kai in dai ba Allah kace Allah ya san kai nasa ne ba, shikenan ba, me kake nema kuma? Yawwa, in da wani hazzin nafsinka da kake bi, to shikenan Allah kuma ya sani tabaraka wa ta'ala, abinda kake so ka cimma din kuma ba zai cimmu ba. Yayi to alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.